Farashin wasu daga cikin kayan abinci na ci gaba da tsayawa ƙeƙam a wasu kasuwannin jihohin Najeriya. Farawa da masara a babbar kasuwar kayan hatsi a Dawanau, jihar Kano, da ake ci gaba da saidawa ₦26,000 tsawon makonni. Haka ita ma babbar kasuwar kayan abinci a kudancin Najeriya, Mile 12 a jihar Legas, buhunta yake a ₦37,000, kamar yadda aka sayar a satin da ya gabata. Sai kasuwannin jihohin Kaduna da Katsina aka samu ragin ₦1,000. Wato dai ana sayar da buhun ƙasa da ₦23,000 na makon jiya a kasuwar Saminaka ta Kaduna. A kasuwar Mai Aduwa jihar Katsina ake saidawa ₦27,000 daga ₦28,000 na baya. Farashin masara bai yi ko motsi ba a kasuwar Giwa ta jihar Kaduna, inda ake sayarwa tsakanin ₦23,000 zuwa 24,000. To ba iya masara kaɗai ba, har ma da shinkafa 'yar gida, saboda har yanzu ₦80,000 ake ci gaba da sayarwa a kasuwar Dawanau ta Kanon Dabo. Sai kasuwar Mai Aduwa da ke makwabta da jihar Kano ake saidawa ₦80,000 zuwa 82,000 a satin nan da ma satin da ya shuɗe. An samu ƙarin 2,000 kan farashin na shinkafa gangariya a kasuwar Saminaka jihar Kaduna, inda a wannan mako ake sayarwa ₦80,000, saɓanin makon jiya da yake a ₦78,000. Kuɗin shinkafar yana nan tsakanin ₦80,000 har zuwa ₦95,000 a kasuwar Giwa ta jihar Kaduna, yayin da a kasuwar Mile 12 ta jihar Legas aka samu sauƙin farashi na ₦5,000 daga ₦95,000 zuwa ₦90,000. Farashin buhun shinkafa 'yar gwamnati bai sauya ba a kasuwar Giwa jihar Kaduna da ake saidawa ₦72,000. Ita ma dai kasuwar Dawanau na jihar Kano ₦60,000 ake saidawa. Sai kasuwar Mile 12 na jihar Legas aka samu ƙarin 4,000 kan ₦61,000 da aka saida a baya. To idan muka koma fannin wake, farashin ya fi sauƙi a kasuwannin jihohin Kano da Kaduna, inda ake sayar da buhun ₦50,000 daidai, kuma hakan aka saida a makon jiya a kasuwar Dawanau jihar Kano da kasuwar Saminaka jihar Kaduna. Amma dai a kasuwar Mai Aduwa ta jihar Katsina ₦54,000 ake sayar da buhun, bayan ₦60,000 da aka saida a satin da ya wuce. A kasuwar Giwa jihar Kaduna farashin yana farawa ne daga ₦50,000 zuwa 55,000 a makon nan da makon jiya. Sai dai a kasuwar Mile 12 jihar Legas ƙari aka samu na ₦5,000, wanda ake sayarwa ₦80,000 a wannan mako, bayan ₦75,000 na makon jiya. Farashin taliya da ke zama na ƙarshe a yau ya faɗi a kasuwar Dawanau jihar Kano, wadda ake saidawa ₦12,700, saɓanin makon jiya da aka sayar kan ₦13,800. Sai kuma kasuwar Giwa jihar Kaduna ake ci gaba da sayarwa a ₦14,000 zuwa 16,000. Haka zalika a Mile 12 jihar Legas, ₦16,000 ne kuɗin katan ɗin taliyar. A kasuwar Saminaka ta jihar Kaduna aka samu ragin 500 daga ₦13,500 na makon da ya shuɗe. Amma kuma a kasuwar Mai Aduwa jihar Katsina ƙarin 500 ɗin aka samu, wato daga ₦14,000 zuwa 14,500. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.